Banki, babban banki ta ƙasashen AES wanda tana zamna a gindinta, babu wani zai zo ya sa katsalanda cikin abin da ƙasashenmu suke so. Déjà tun da yanzu abin da zai ta fara aiki da shi shine miliyar 500 na kuɗi shine za ta fara aiki da shi. Me za a yi da wannan kuɗaɗe? Duka abin da ya shafi projet-projet na cigaban ƙasa na wannan ƙasashen namu, su ne wanga banki za ta kula da su, kuma ta kiyaye wannan ayyukan a kai su yadda ya kamata a aiwatar da su a cikin wannan ƙasashen, ba tare da an yi jiran wasu kuɗaɗe ba wanda za ta so daga wancan banki can na ƙasashen Turai. To wannan rana ita ce muhimmiyar rana wanda yake za ta kawo gudunmawa ƙwarai bisa 'yancin 'yan ƙasashen AES, bisa abin da suke so, bisa cin kashin kansu wajen neman tattala arzikinsu, wajen neman yalwata al'ummarsu da cikin tsanaki ba da wani ba tsangwama. Shine nake so mutane a wanga image kin da kuka gani yanzu da suka kaɗan lokaci ya wuce, ita ce ƙasashen guda uku shugabannin sun zo, Ibrahim Traoré, le capitaine Ibrahim Traoré na ƙasar Burkina Faso, da le général d'armée na Assimi Goïta na ƙasar Mali, da le général d'armée Abdourahamane Tiani, président kin ƙasar Niger, su ne suka zo suka yanke kyallen da ya buɗe aikin wannan banki wanda za ta kawo yaƙi da talauci a wannan yanki na AES, wanda za su watsa labarunsu yadda suke so, ba sai wani ba ya zo ya musu kwalliya ko ya zo ya shafa musu kashin kaji a ce su saurara kuma a ce su kalla. Daga yau wannan ya ƙare insha Allah. Shine aka buɗe wannan kafofin labari. Dandali Liptako radio ne wanda ya shafi ƙasashen uku, Niger, Burkina da Mali. Cibiyar shi, wannan cibiyar radio nan tana Bamako. To a yau abin da aka buɗe kuma a yau kinan télévision AES cibiyarta tana nan Bamako. Shine aka samu aka kaddamar da bukin buɗe wannan kafofin labari masu mahimmanci akan watsa labari abin da ya shahi ci gaban ƙasar wannan yanki na AES.
Buɗe gidan talabijin na AES musamman, sannan kuma da buɗe bankin bunƙasa arziki na ƙasashen AES. A taro da aka yi a fadan shugaban ƙasan Mali, wanda nan ne suka yi taro tsakanin shugabannin AES su kaɗai da ministrori da manyan ma'aikata. Mun gani a Mali, shugaban ƙasar Mali ya girmama shugabannin ƙasa guda biyu na Niger da na Burkina Faso, girma wanda shine ya fi kowane karramawa a jamhuriyar Mali. Ya karrama su da sunan Mali na ƙoƙari da suka kama don gaskiyan samun 'yancin kai kuma don haɗin kai. A wurin nan ne aka tabbatar da zaɓen shi Captain Ibrahim Traoré ya zama shugaban ƙasa, kuma a nan suka tantamna duka takardun da za su sa hannu a cikin su. Sannan kuma cikin taro da suka je aka yi shi a CICB Center na Conference kin Bamako, mun gani da shugabannin nan suka sa hannu a yarjejeniya da yawa wanda na harkan tsaro, bunƙasa arziki da ƙarin protocol na tafiyan wayannan ƙasashen namu na AES. A cikin bayanin da shi da kanshi ministan harkokin wajen ƙasar Mali shine ya zo ya bayanin shi na cewa shugabannin nan sun jinjina ma aikin da ministrori suka yi da manyan ma'aikata suka yi tsawon kusan sati guda kafin taron shugabannin ƙasashen nan. Cikin bayanin ƙarshen nan, shugabannin ƙasashen AES suka ba da umarni ga ministrorin tsaro, ga ministrorin shari'a, ga ministrorin kasuwanci na cewa su gaggauta dan a je nan da nan a haɗa parliament, a haɗa kuma justice guda ta ƙasashen mu na AES, sannan kuma a yi wuri na kasuwanci a haɗa dan a bunƙasa arzikin ƙasashen AES. Suka ƙara jinjinawa da gaskiyan tafiyan ƙasashen na cewa yanzu AES a cikin duka duniya ta tabbata ta zama cewa ƙungiya ce wanda dole sai an yarda da ita. A cikin bayanan su wajen musamman ma Baba Tiani ya ƙara maimaita na cewa yanzu duka wasu decision na ƙasashen AES a cikin ƙasashen AES ne za a ɗauke su, Mali, Burkina Faso, Niger. Ya ce babu wata yarjejeniya da za mu riƙa sa hannu a gaban nan idan ba yarjejeniya ba ce da za ta riƙa amfana mu. Ya ce duka yanzu ana cikin wannan tafiyan, mu yanzu ƙasashen mu na AES mun hita daga ruɗanin nan wanda ake sa wasu shugabannin ƙasashe su je suna yin wasu taro da bashi da amfani. Kenan mun san su wane ne yake suka a wurin nan. Ya magana ya ce ta ya ne yanzu a ce mun taso muna samun 'yancin kanmu, amma wai da wasu ne suke haɗa baki suna zuwa suna ɓata mana tafiya. Daga wajejen shi, shi kuma Captain Ibrahim Traoré ya ƙara maimaita na cewa yanzu fa tahiyan AES dole 'yan ƙasa su tashi su jinjina. Ya ce su shugabannin ƙasan suna dibi ga 'yan ƙasa da su ci gaba da wannan jimurcewan da wannan 'yan uwantakan da ƙarin haɗin kai wanda 'yan ƙasan ƙasashen AES suke yi, tunda shi ne yake ba su kuzari su shugabannin ƙasa da sojawan ƙasa don tabbatar da kare ƙasarmu kuma da bunƙasa ƙasanta. General Assimi Goïta daga wajen shi ya ba da labarin shekara guda nan da suka yi duka kamar yadda na yi bayani a wancan bidiyon. Shugabannin ƙasashen AES suka ba da umarni ga ministrori gaba ɗaya, musamman ma na shari'a da na kasuwanci da na tsaro da na diplomasiya, don su gaggauta su ƙara Yin kuzari na abubuwan da ake yi, musamman ma wurin kafa parliament guda na ƙasashen AES, wurin kafa mashara'anta guda ta ƙasashen AES, wurin ci gaba da diplomasiya mai kyau da kuma zancen tsaro ba sai mun yi magana ba, musamman ma da aka kafa rundunar sojawan ƙasashen AES ta musamman. Idan mun zo wurin bayanin amsar shugabantar amma ƙasashen AES wanda Captain Ibrahim Traore ya yarda ya amince, cikin bayanin shi bai ɓata lokaci ba, ya yi da farko jinjina kuma da godiya ga shugabannin nan kuma ga mutanen AES. Cikin bayanin shi ya ce tsakanin su shugabannin nan, tunda da ya gode musu, ya ce tsakanin su shugabannin nan, duk da cewa an nemi da yawa a sa wani bambanci ko kuma a ɓata tafiya nan, ya ce amma tsakanin su sun jimurce, ba komai ba ne ya ce ya tafi 100% daidai. Akwai abubuwa wanda suka yi kyau, akwai abubuwa wanda ba su yi kyau ba, amma ya ce dan cewa vision kin su ɗaya ce, dibin tafiyan ɗaya ce suke yi na ƙasashen AES na gyaran ƙasa, duka wasu matsaloli da aka so a sa su ciki suka wuce su cikin hikima kuma cikin nuna ƴan uwantaka tsakanin su su ma shugabannin na ƙasashen guda uku. Cikin bayanin shi, Captain Ibrahim Traore ya jinjina ma sojawa na ƙoƙarin da suke, ya gode ma duka a mutanen ƙasashen mu na AES, kuma ya kira na cewa mu kama jikinmu don mu ci gaba da tafiyar mu. Ya yi ma General Assimi Goita gaisuwa ta musamman na shekara guda da ya yi, na cewa cikin lokacin da Assimi Goita ya ɗauki shugabancin Confederation kin AES, lokaci ne cikin wahala da ake nema a kawo mana tashin hankali, a kawo a yaƙe mu ta hanyar ta'addanci, a yaƙe mu ta hanyar kasuwanci, a yaƙe mu ta hanyoyi da yawa. Amma masha Allah, General Assimi Goita ya yi jagoranci wannan ƙungiyar ta AES, ya ce cikin hikima, cikin kuma yanzu gashi nan ta kafu ta zama ƙungiya ce ta kirki. Captain Ibrahim Traore ya gode ma duka ƙasashe da wasu wanda suke hulɗa tare da mu, wanda suke yin ta cikin gaskiya. Ya ce shi a lokacin shugabancin shi ba bacci za a yi ba a ƙasashen AES, kowa ya ce ya kama jikin shi, aiki za a yi, musamman ma sojawan ƙasashen AES. Ya kira su ya ce su je su ɗan huta, tunda da aka fara rundunar sojawan nan, ya ce nan da kusa za su neme su, za su tuntube su don aje a ci gaba da yaƙi har a tabbatar da zaman lafiya ya zo. Captain Ibrahim Traore ya jinjina ma diplomasiyan ƙasashen AES, ya ce ba diplomasiya kaɗai suka yi ba, sun yi communication ne, sun nuna ma duniya, tunda kuma gaskiya ne ta hanyar diplomasiyan ƙasashen mu na AES suka hiddo ma duniya, suka nuna da cewa AES tafiya take wuri da yawa da yawa suka tafi. Wurin ministorin mun nan guda uku na ƙasashen AES gaba ɗayan su babu inda ba su shiga ba, kuma alhamdulillah sun ci nasarar cewa yau AES a cikin duniya, a duka duniya, ƙungiya ce wanda an karɓe ta kuma an san da ita, wannan ta hanyar diplomasiya da Captain Ibrahim Traore ya jinjina. Captain Ibrahim Traore bai san wasa ba, ya faɗi mana gaskiya na cewa yanzu ne muke cikin tafiya mai tsanani, akwai abubuwa da yawa, challenge a gabanmu, amma dole ne mu tashi, su shugabannin ƙasan da sojawanmu da mu 'yan ƙasan, mu kama dan a bunƙasa arziki. Ya kirayi duka 'yan kasuwa, musamman da na cikin ƙasashen namu na AES da ma étranger, da cewa su zo don a bunƙasa arzikin ƙasashen mu na AES. Za su sauƙaƙa musu duka hanyoyi wanda za a mai da ƙasashen AES ƙasashe ne masu masana'o'i, ba ƙasashe ba kawai wanda suke zuwa suna sayan kayayyaki su kawo su cikin ƙasashen su. Daga ƙarshe shi kuma General Assimi Goita ya yi bayani na rufewa, ya ƙara gode ma shugabannin nan, ya ƙara jinjina ma ƙasashen AES, kuma ya ce wannan gimshikin da aka sa na tafiyan AES yana da kyau, shi ma Captain Ibrahim Traore ya bi a bisan shi, tun da tafiya ce ta ɗorewa, da a tabbatar da cewa tafiyan AES kamar yadda ta yi kyau a shekara ɗaya da rabin nan za ta ci gaba da kyau a cikin tafiya. Cikin yaƙi da ta'addanci, General Assimi Goita ya ce yanzu tsoro da firgita ta canza wuri, ba sojawa ba ne kuma ba mutanen AES ba ne suke cikin firgita, 'yan ta'adda ne suke cikin firgita. Sababi ɗaya shine na cewa yanzu sojawan AES su ne suke shiga daji suna neman 'yan ta'adda duk inda suke. Akwai na'urori, akwai drone drone kenan, akwai ƙarfin sama, akwai ƙarfin ƙasa na duka wa'annan ƙasashen namu, suna bin 'yan ta'adda duk inda suke don su same su, su kuma gama da su, su tabbatar da sun kawo zaman lafiya. Abun sababin kuma da ya ƙara cewa da zaman lafiya ya fara tabbata a cikin ƙasashen mu na AES shine na cewa akwai wurare da yawa, ko a Niger, ko a Burkina, ko a Mali, wanda da ƙauyuka ne, 'yan ta'adda sun kori mutane da wurin, amma yanzu da yawan shi mutane sun koma sun fara nishaɗin su na yau da gobe. General Assimi Goita da ƙarshe ya gode ma shi ma duka ƙasashe abokanun ƙasashen mu wanda tafiyan nan duk da cewa an nemi a ɓata mana ita, amma akwai ƙasashe ko a cikin Afirka ta Yamma ko kuma a Sahel kin ko kuma ƙasashen waje da Afirka wanda da gaske sun kama muna hulɗa tare. Bayanai suka yi masu muhimmanci, tarihi ne ƙasashen AES suka kafa na yanzu a duka duniya. In kun bibiyi gidajen labaru, ko masu san AES ko wanda ba su san AES nan, duka maganar AES ne ake, musamman ma sojawan nan na rundunar sojawan da suka kafa, musamman ma banki sabo ga gidan talabijin, wanda a cikin ƙungiyoyinmu na Afirka duk da suke ba mu taɓa ga wata ƙungiya ba ta zo ta yi banki na kanta ko gidan talabijin na kanta ko kuma sun yi sojawa na kansu. Babu sai ba sai da yawo ba, ba Union African ba, duka su wa'ancan magana ne. Bambanci nan shine na cewa shugabannin namu na su ne suke dibawa su gani menene ya kamata mu gyara a cikin ƙasashenmu, ba sai sun jira ba wasu sun ba su umarni. ECOWAS, sai da yawo ko Union African, kullum suna jira sai masu gida sun ce su yi sannan suke ƙoƙarin su yi wani abu. Mu yi addu'a kuma mu yi aiki dan AES kenan namu insha Allah ta gyaru, ta ci gaba, ta zama ita ce kofan kirki na samun incin kan Afirka da gaske. Mu yi alfahari da ci gaban da shugabannin namu suka yi. Insha Allah AES kofan samun incin kan ƙasashen Afirka.
Allah ya kama mana.